A kwana-kwanan nan akwai bidiyon da ya fita. Kana magana sai aka ga harshenka ya canza launi kamar a gurin taro ne, har ake ta yayaɗa abin, mutane ma wasu suna ganin kamar cewa abin shaye-shaye ka sha. Me za ka ce akan wannan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko ina yi wa Allah subhanahu wataala godiya da yadda ya bani ɗaukaka irin wacce ya bani, da kuma yadda cikin ikonsa ya maida ni abin kallo a wurin al'umma. Waɗansu su kallace ni a koda yaushe da fuska kyakkyawa ta soyayya, ta ƙauna, tunda al'amarin da muke ciki na siyasa ne. Waɗansu kuma dalilin siyasa ɗin su kalle ka da mummunar fuska ta ƙyama, ta ƙoƙarin tozarci da sai an ci mutuncinka. To haka Allah ne ya jarrabe ni. Kuma na ji daɗi da kuka bani wannan dama, kuka zo har gida, ba ku ji ma tsoron ku tambaye ni wannan ba, kuka bani damar da zan yi bayani akan wannan al'amari. Na ga wannan hoto ni ma da kaina. Na ga yadda bidiyon yake, kuma na san gurin da aka ɗauki wannan hoto. Ba wani guri ba ne, lokacin da aka yi taro ne na ƙaddamar da abokinmu Sanata Kawu Abdulrahman Kawu Sumaila, aka ƙaddamar da shi takarar sanata a karo na biyu, wadda shi ne sanata mai wakiltar Kano ta Kudu. Da manyan baƙi a wuraren nan, har da mai girma gwamna yana wurin, mai girma speaker na jihar Kano yana gurin, da sauran abokanmu, 'yan uwanmu, abokan aikinmu, 'yan majalisar tarayya, da mutane da yawa, maza da mata, wadda a matsayina na wadda na fito Kano ta Kudu na halarci wannan taron. Kuma ba alfahari ba, na halarci taron nan da tawaga mai ƙarfin da ta ƙayatar da taron. To abinda nake so in faɗa shine, saboda wannan ƙaurin sunan da na yi da wannan sa idan da aka yi mun a kullum, Alasan Ado, ɗan Ado, ɗan Ado, ɗan Ado, masoya su faɗa don soyayya, maƙiya kuma su saka abin da yake na ɓatanci. Wannan ce ta sa nake zaton wadda suka yi abin da suka yi suke ganin wannan abu da suka gani ya kala a bakina, ya canza harshe na, suke zaton bari su nuna wa duniya wani abu ne na ɓarna, ko kuma wani abu ne da a iya cewa kamar kayan maye ne ma na sha. Waɗansu ma suna cewa cocaine, waɗansu suna cewa a na sha wani abu dai mai kama da maye, wanda wannan gaskiya ya yi nisa wajen ɓata sunana, musamman ga al'ummata. Amma na gode ma Allah, cikin dai al'ummata ta Doguwa da Tudun Wada, waɗanda suka zaɓe ni kuma suka san ni, sun san duk wani abu da yake da nasaba da irin wannan ba al'ada ta bace, ba na yi kuma ba zan yi ba, me yi ma hana shi nake yi. Ai Allah na gode masa, Allah na gode masa da ina da kyakkyawar shaida ta tarbiyya, ina da kyakkyawar shaida ta ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Ko ‘'ya'yana a kullum a ƙoƙarin kiyaye harkar barna nake a kansu. Masoyana, magoya baya na siyasa, ‘'ya'yan abokaina ko ‘ya'yan masoyana, a kullum huɗubar a kiyaye abin da yake ba daidai ba nake. To ya ilahi, ya ilahi, zan yi mamaki a ce kuma ni ne kaina zan zo a yanayi irin na taro ina shan wani abu mai kama da abin maye. Wannan hankali ba zai ɗauka ba. Kuma ina so in gaya wa masu saurare da wanda suka damu da su ji ni, ba lallai sai sun yadda ba. Wallahi billahi azimu, tun da nake a rayuwata ban taɓa shan wani abu mai kama da maye ba. Ko goro in ka gan shi a bakina, to zuciyata ce ta tashi. Ya zama na al'ada in ci saboda zuciyata ta kwanta. To amma ina da wata al'ada ta kullum, wato a bakina in ban ji na sa tom-tom a bakina ba, musamman ina hidimar mutane, sai in ji ba daɗi.
Saboda magana.
Saboda magana ba wuya muryarka ta dashe. Ina yawan shan tom-tom kullum, a motata akwai, kullum a inda nake akwai. To in kika kula za ki ga ranar da aka yi wannan taro a Rano, ranar ba a mota na zo ba. Da a mota na zo zan buɗe jacket ne kawai a cikin mota da ɗauko tom-tom in sha. To wannan rana ba a mota na zo ba, a doki na hawo tun daga ƙofar gari da ta fito daga Rurum hanyar Tiga. Nan muka tako akalla kilomita 5 a doki da ni da mutane na muka zo har wurin taro. Kuma a dokin nan da magoya bayana suna bina. To muryata ta bushe tunda a rana muka fito. Sai na ƙoƙarin a sama min tomtom, babu tomtom a aljihuna. To a cikin yarana da suke tare da ni, yarana 'yan siyasa da kuma dogarai da suke biye da ni a matsayina na basaraken ƙasar Rano, sai na ce da Allah a nemo min tomtom. A nemo min tomtom, muryata ta na makogwaro na ya bushe kuma ina buƙatar in sa wani abin tsotsa a bakina. To yaron da ya je nemo tomtom, abin da ya dawo da shi sai ya dawo da wani abu wadda ba tomtom ba. Ya dawo da wani abu mai kama da tomtom. Kin ga alawan nan? Kin ganta? Wallahi al'azim ita yaron nan ya sayo, ita ce a aljihuna tun ranar. Ya ce yallaɓai, ba a samu tomtom ba, kuma na kama su a kawo da wuri.
To amma an samu wani abu mai kama da Tomtom, sun ce shi ma yana da yaji. Sai in ce to bani.
Ita ka sha kenan.
Ya bani shi, na ɗebi guda biyu ko uku na sa aljihu, na ce ragowar ka aje ta, aje min ita, mun je mota sai ka bani. Kin ga yanzu a yanzu ina miki ai gashi kenan, gani yanzu kin gani. Duba harshe na.
Gashi nan ba komai.
Kin ga harshe na? Sake gani.
Ba komai a harshen ka.
To yanzu bari in ɗauki wannan ɗin, kin ganta Tomtom ce, alawa ce irin ta yara. Saboda haka kin san yara da tsarin kwaɗayi da ɗan a sa musu abin da Mai kala ko wani abu.
Da son abu mai kala.
Alawar yara ya siyo mu, kin ganta. Saboda haka na ɗauki wannan alawa na sa guda ɗaya a bakina, na tsotsa. Kin ga na sa ta a bakina?
Na gani.
To ita ga ta kuma da daɗi fa, ba alawa yara ba ce, alawa ce da ya kai mata manya masu sha.
Ai kamar Tomtom take ita ma.
To wallahi haka take da daɗi. Na yi sha'awarta a bakina da zuciyata da muryata ta washe. Amma ban san ta canza mun kala ba, tunda a cikin rububin mutane nake, akan doki nake. Ya ilahi, in ƙwaya ma zan sha, ya kamata a kawo mun ƙwaya akan doki a bainar jama'a in sa a bakina in sha? Ai mai hankali ya kamata ba zai yarda da wannan ba. To amma saboda wancan al'amarin da na faɗa miki na duk abin da aka ce Alasan Ado a siyasar jihar Kano, to in Allah yadda ku sai an samu mutanen da suka yi ƙoƙari su mai da abin ya koma sharri ko ɓatanci ko hassada ko ƙoƙarin sai an yi abin da ake cewa assassinating my character. Ni ba mutumin da za a yi wa shaidar aikin banza ba ne ko lalata. Irin duk abin da shugabannin ma suke yi, gashi nan kowa ya san suna yi ai. Ni Allah bai jarabe ni da wannan ba. Tun da ran da na auri matata ta fari Halima, zuwa na aure ta biyu, zuwa na aure ta uku, zuwa na ta huɗu, ni a rayuwata ba zan iya tuna ran da wani abu na lalata ya haɗa ni ko da matar banza ba. Allah ya tsare min wannan. Lemon nan ko da ke gani, Maltina wannan ko lemo ko wani abu duk irin wannan, in ba na ya zama dole ma sai na sha ba, bai dame ni ba. Ruwa ne kawai abinci na da tuwo da miya. Ba na wannan al'adar. Amma lokacin da na je ɗakin wurin taron nan, na hau kan dandamalin taron, muka gaisa da mai girma gona da sauran mutane, aka kira wani zan yi magana. Lokacin ma na gama tsotse alawa ta mai daɗi ta ƙare. To wallahi ban sani ba, saboda sharri akwai 'yan jaridu, ko kuma ba zan ce 'yan jaridu ba gaskiya, tunda yau harkar ta lalace wadda daga zarar ka mallaki wayan nan guda ɗaya, kana da waya Android ko iPhone, shikenan ka zama ɗan jarida.
Za ka iya duk
Za ka iya ɗaukar hoto, za ka iya tura wa duniya, ka faɗi abin da kake so. Kuma wannan na ɗaya daga cikin abin da dole a matsayin mu na masu yin dokoki a ƙasa sai mun ɗauki matakai domin mu tsarkake harkar aikin jarida, ya zama ba a bari ɓata gari suna shiga cikinta ba. Ni ina kishin aikin jarida domin ita na karanta. Ni ɗan jarida ne. In fact, ni na yi karatun first degree ɗina a mass communications, kuma na yi specializing a print journalism. Hasali ma ni ne shugaban ɗalibai masu karatun aikin jarida na shekarar da na gama jami'a a Bayero University Kano. Kuma na fita da kyakkyawan sakamakon zaɓen da nake alfahari da shi, a sakamakon jarabawa da nake alfahari da shi. Saboda haka ina kishin aikin. Wataƙila da zan gama harkar majalisa da siyasa, in girma ya same ni, in kin tambaye ni me zan koma in yi, to ba gona zan koma ba.
Harkan jarida.
In Allah yadda wannan newsroom ɗin nan zan koma, ko ku ban editor, ko ku bani kamera, ko ku ce in je in dinga reporting, zan yi alfahari na dawo gidanmu. Amma yanzu waɗannan al'ada da ake da ta ta yara ƙanana wadda ba su san meye ka'idar aikin jarida ba, sun tsindima cikinta, sun lalata abubuwan. Aikin jarida fa kamar aiki ne na walicci. Walicci domin jarida sadarwa ce, sadar da saƙonnin al'umma. Kuma gashi nan ko a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi akwai bayanai da suke zuwa da suke nuna aikin saƙo, isar da saƙo aiki ne na walicci, na mutumin kirki, na mutum mai gaskiya. In nan tambaye ki misali, a Alƙur'ani Allah yake cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin. Allah na tuba, wannan ayar Allah ce, amma ta yi kama da faɗakar da masu aikin jarida. In aka zo da labari ko wani al'amari ya zo, aka ce to fatabayyanu, ka bincika, an tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ka zo ka yi aiki da abin da yake baka sani ba.
Baka sani ba.
Duk wannan aikin jarida ne. In kika koma hadisan Annabi, gashi nan akwai wurin da ake cewa ya ayyuhal ake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khair aw liyasmut. Haka hadisin yake. To mu koma kan wancan bigiran da nake gaya miki. Wannan shine abin da ya faru a taron Rano. Amma kawai sai na ga hoto na yana ta yawo a duniya, ana nuna harshe na yayi kala, ina shan ƙwaya, Ina kaza, ina kaza, ina kaza, saboda kawai a ɓata suna na, a yi min sharri. Yanzu da muka fara magana da ke, ina buɗe miki harshe na.
Ba komai.
Na fito da wannan sweet kuma na sa a bakina. Yanzu bari in cire shi.
Ƙwarai kuwa. Gashi yayi blue.
Wannan sweet din ita na sha. Amma aka yi amfani da wannan, aka zama ya zama wani mataki na ɓatanci, wani mataki na a ci mutunci na, a portraying ɗina a matsayin ba shugaban kirki ba. Irin waɗannan su ne abubuwan da aka dinga mun tarko da shi a baya. Akwai lokacin ma da aka zo aka ce lokacin haɗa sakamakon zaɓe na, na karɓi bindigar ɗan sanda na, na harbe mutane, na kashe su.
Subhanallah.
Irin waɗannan abubuwan, yar uwata, sun taru sun yi yawan da har ma bana damuwa da in an yi, har ma bana damuwa an ce bari in bi haƙƙina. Nakan haƙura na bar wa Allah. Kuma ina so in tabbatar miki, wannan ma abin da aka yi mu a matsayina na wanda na riga na saba, turmi ne ni jurau. Yau a ce to mutumin da aka ce ya kashe mutane, ƙarshen bakin laifi kenan.
Gaskiya kam.
Dan ballantana ce kuma dan kan ce ka sha ƙwaya. Ni ba na shan ƙwaya.
Yanzu wani mataki kake shirin
Ba na mu'amala da mai shan ƙwaya. Amma saboda na riga na saba da irin wannan abubuwan na hassada da ɓatanci kullum a siyasa, kuma sai kiga Allah kullum bai tauye ni ba. Kullum sai kiga Allah ya bani gudunmawarsa. To wannan sharrin ma da aka yi min cewar ƙwaya na sha, ko ina shan cocaine, ko ina shan codeine ne a harshe na ha.
Gashi har haƙori ma ya blue, ba ma iya harshe ba.
To ina amfani da wannan lokaci da kuma niyya da nake da ita yanzu, nake da niyya ta tafiya aikin haji a matsayina na matafiyi, musafirun, kuma akan bigire na ibadar Allah. Allah, na roƙe ka yadda zan samu kaina a ƙasa mai tsarki a matsayin baƙonka, baƙon Allah, guest of Allah subhanahu wataala. Na yi tawassali da wannan aikin da zan yi na haji, wanda ya duk ya zama sila ta tallan wannan abin a matsayin ɓatanci a gare ni. Allah ya isa. Allah, na roƙe ka dan albarkar annabi da annabin rahama, wadda aka yi duniya dan shi, aka yi lahira dan shi. Allah, kuma kake ka zama kai ne shaidata cewar ba na shan ƙwaya, ba na shan ganye, ba na shan taba, ba na neman mata. Allah ya san wannan. Allah, dan wannan shaidar da ka sani a kaina, wadda ya zama sila ta ɓata sunana akan wannan, Allah ya isa. Ubangiji Allah, ka bi min kadina ranar alkiyama, ranar alkiyama, ranar tsaiwa. Ina roƙon Ubangiji Allah ka yi mana hukuncin da ya fi hukuncin da alƙali zai min a Najeriya, ya fi hukuncin da 'yan sanda za su yi min a Najeriya ko soja, ya fi hukuncin da zan je gun gwamna in yi ƙara. Ban yi ƙara kowa ba, ba kuma zan yi ƙara kowa ba. Na miƙa ƙarata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda shine fiyayyen alƙali a alƙalai, shine alƙalin alƙalai. Allah Ubangiji ya saka mu. Kuma ina fatan masoyana da aka tada hankalinsu akan wannan, domin duk wanda ka nuna masa wannan din zai tunani biyu. ‘Ya'yana, matana da sirikaina, wanda duka hankalinsu ya tashi, ina roƙon su kwantar da hankalinsu, su yi haƙuri. Haka wannan harkar ta gada. Amma ina so in tabbatar muku, duk mutumin da ya tasa ni a gaba dan wai sai ya ga bayana ko sai ya tozarta ni, bi iznillahi, bi iznillahi ba zai iya tozarta ni ba. Ba abin da zai samu bawansa illa abin da Allah ya so ya same shi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.